Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa, kashi na 26, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A firgice kowa ya kalli Alhaji Khalil a lokaci ɗaya da ya zo na a zancensa, murmushi ya saboda yadda ya ga firgicinsu da idanunsu, sannan ya ci gaba da cewa, da sauri Safina ta ja baya tana kare jikinta da hannuwanta, matsawa ya yi kusa da ita yana yin wani murmushi. A firgice na ɗago na ce, "Ku dubi girman Allah, kada ku taɓa min matata." Ko kallo na bai fara taka zuwa wajenta. Cikin tsawa ogan nasa ya buga masa tsawa yana faɗin, Kai gaba ɗaya kusa gida humi ne kai. Dama a bajet ɗinmu mun yi da wannan harƙallan ne, wala idan ka ɓata min shiri sai dai wani ba kai ba. Aikinmu kawai shine mu karɓi wannan 'yar, amma ai ba mu yi haka akan ƙa'ida ba. Yana gama faɗa ya juya ya fice, sauran ma suka ba masa baya. Suna fita ta durƙushe a wajen tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Duk wanda ya yi tozali da Safina sai ya tausaya mata. Jiki ba ƙwari na janyo ta a jikina, duk da lokacin jini na zuba a jikina, na rungumo ta a jikina. Bani da wata mafita ta dabara shi ni ma fashewa ne da kuka saboda yadda zuciyata take a zalzala ta akan ƴarmu ƙwaya ɗaya ta tilo. Muna cikin haka ne muka jiyo jiniyar 'yan sanda a ƙofar gidanmu. Ɗagowa na yi da raunannen idanuna na ce mata, "Me yasa Safina, me yasa kika ba su 'yarmu? Kika san halin da za ta shiga?" Kafe ni ta da ido kamar wacce ba ta cikin hankalinta zuwa wani lokaci, ta kuma rungume ni tana rushewa da wani irin kuka. Ban hana ta ba saboda na san yadda tsananin soyayya take tsakani ɗa da uwa. Kallonta nake ina daɗa jinjina irin zallar soyayyar da Safina take min. Ɗagowa ta cikin da kushasshiyar murya ta ce, "Me muka yi musu? Me yasa ba sa son su ga mun mallaki ɗa ko ‘ya a rayuwarmu? Me muka tsare musu? Kuma su waye suke aikata mana wannan abubuwan nan haka a kanmu?" Murya a raunane na ce, "Har yanzu amsar da na gagara bawa kaina kenan, gaba ɗaya kaina ya kulle. Ban san yadda wanda zan zarga ba, wannan lamarin fa babban abu ne. Abu ɗaya na riƙe, Allah baya zalunci, tunda ba mu da haƙƙi kuma ba mu zalunci kowa ba, shi zai saka mana. Amma me yasa kika ba da Aisha, ba kya tunanin irin cutarwar da za su yi mata?" Hawayen idonta ta goge ta ce, "Na san ka na tsawon shekaru kuma na yi sabo da kai na tsawon shekaru. Mutuwa ita kaɗai za ta iya raba ni da kai. Kai nagartaccen mutum ne, ta ya zan fifita wacce ko wata 3 ban yi da ita ba a kanka? Kana ganin idan na hakan na yi maka adalci? A yadda na fahimta za su iya kashe ka muddin ban ba su Aisha ba, ni kuma ban shirya rabuwa da kai ba, kuma na san muddin muna tare Allah da ya bamu ita zai iya ƙara mana wasu masu albarka." Tana zuwa nan kuka ya ci ƙarfinta. Rungume ta ne a jikina sosai, ina jin wata irin soyayyar ta a zuciyata. Cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Na rubuta lambar wayar mu da takaitaccen bayani a ɗaya da hotonka a cikin famfas ɗinta. Na san ko kashe ta suka yi, duk wanda ya tsinci gawarta zai ga lambar mu, zai nemi mu." Hawaye ta ci gaba da yi sannan ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Allah, kana gani ba mu cutar da kowa ba, ba mu zalunci kowa ba. Allah, mun ɗauki wannan lamarin a matsayin a ƙaddarar mu. Allah, ka ba mu ikon cinye wannan ƙaddarorin da ke jarabtar mu da su. Ya Allah, mun dogara da kai, ka tsare mana yarinyar mu a duk inda take da tsarewarka. Idan ba mai tsawon kwana ba ce, Ubangiji ka karɓi rayuwarta cikin sauƙi." Tana gama ta muka ji shigowar 'yan sandan, da sauri suka ƙaraso wajen mu suna tambayar mu yadda abin ya faru.
Taimaka min suka yi suka fita da ni kai tsaye suka wuce asibiti da mu gaba ɗaya. Sai dai ba samu nasarar kama ko mutum ɗaya daga cikin 'yan fashin ba. Muna zuwa asibiti suka shiga ba mu kulawar gaggawa. Zuwan mu babu ya ɗan uwana suka ƙaraso shi da matarsa. Satin mu biya asibiti aka sallamo mu, kuma har wannan lokacin babu labarin Aisha. 'Yan uwa sun yi jimami, kowa da ya ji batanta. Safina kullum cikin kuka take da damuwa, a lokacin har hawan jini sai da ya kama ta. Sai a hankali ta fara cinye damuwa, muka fawwalawa Allah lamuranmu tun muna sa ran jin labarin Aisha har lafiya ta miƙa muka daina tunanin sake jin labarin ganin ta ma gaba ɗaya. Bayan wasu shekaru sai Allah ya azurta mu da samun 'yan biyu duka maza, Asil da Asim. Ba mu ɗora soyayyar mu a kansu ba saboda su ma gani muke a kowane lokaci za mu iya rasa su. Cikin ikon Allah sai gashi Allah ya raya mana su, yanzu haka suna da shekara 12 a duniya tun daga kansu haihuwa ta tsaya mana. Allah da ikonsa sai gashi yau Allah ya nuna buwayarsa ya dawo mana da 'yarmu a lokacin da muka riga da mun cire rai a kanta. Alhaji Khalil ya karasa fada cikin nuna godiyarsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Gaba ɗaya mutanen falon jikinsu ne sanyi, tausayin wannan bayan Allah na ratsa zuciyoyinsu, ita kanta Indo tausayin iyayenta ne ya kama ta. Safina da ke goge hawayenta ta ce, tabbas lamarin Ubangiji da girma yake, Allah mun gode maka. Fa jiya yi ɗan tausayin Indo ya ɗan tsarga mishi. Tunaninsa ɗaya, ya aka ƙare bayan da 'yan fashin nan suka tafi da ita, kuma ya aka yi ita da suke Kaduna amma ta yi rayuwa a garin Kano. Cikin Kanan ma a wani ƙauye da ke garin Kura. Anti Safina ce ta gyara zama ita ma domin ba su nata labarin ta ɓangarenta. Anti Safina gyara zama ta ce, da farko suna na Safina Yusuf Bature, asalin mu 'yan garin Zaria ne. Mu biyu ne kawai a wajen iyayenmu, ni da yayata maman yara. Kafin ni sun haifi yara da yawa suna rasuwa. Sannan ni iyayenmu sun rasu bayan bikin maman yara ta shekara 2. Sanadin rasuwar su hatsarin mota suka yi, ni kuma a lokacin ina da shekara 12 a duniya. Rasuwar iyayena ya sa na dawo hannun yayata da zama, kuma mijinta ya riƙe ni da gaskiya kamar ƙanwarsa. Ina nan ina karatu a na har ƙaninsa ya dawo garinsu da zama. Wata shakuwa ce ta mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu, daga baya kuma ta rikide zuwa soyayya. Tun yayanmu ba su yayinmu ba su fahimta ba har suka fahimce mu. Bayan na kammala karatuna na sakandare ne sai manya suka shiga maganarmu. Aka tsaye da rana, lokaci na zuwa aka ɗaura mana aure. Anti Safina ɗagowa ta ta kalli mutanen falon da suka yi zuru-zuru suna sauraron ta. Ta ci gaba da cewa, ba sai na ja ku da nisa ba tunda duk abin da zan faɗa Obi ya riga ya faɗa. Sai dai abin da ya manta bai sanar da ku ba shine a ranar da za ta tafi da Aisha, ranar maman yara ta kawo mana ziyara, kuma ta kawo wa Aisha 19 ta arziki, wanda wannan ba bakonta ba ne, saboda duk zuwan da za mu yi gidansu sai ta bani wani abin ta ce na saiwa Aisha saboda tsananin ƙaunar da take yi mata. A ranar ne ta zo da kaya a cikinsu har da zobe da azurfa na jarirai da ta saya mata, tare da wasu riga da siket masu kyawun gaske. Da kanta ta sa Aisha kayan da awarwaron azurfa da ta kawo mata. Kuma ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Da tattare lokacin da 'yan fashin nan suka zo mana, bayan na shiga ɗaki, lokacin da na ji sun harbi Bobbi, sai tunani ya zo min. Takarda na samu da biro na rubuta lambar wayarmu da bayanin tursasawar da 'yan fashi suka yi mana, sai hotonmu da ke cikin durowar madubi. Na ciro kati ɗaya na ninke shi da takardar na tura mata a cikin famfas ɗinta. Kafin fitata na yi kuka kamar raina zai fita saboda kowa ya san soyayya irin ta ɗa da mahaifiya. Anti Safina na zuwa nan hawayenta ya tsananta, sai da ta goge hawayen ta ci gaba da cewa, ina ji ina gani haka na fita na ba su Aisha saboda ceton rayuwar mai gidana. Zancen da nake muku har yanzu ba mu san waye ya aikata mana wannan mugun ƙudurin ba, sai dai abu guda na barwa raina, ko ma waye tabbas wannan ba masoyinmu ba ne, babban maƙiyinmu ne, baya son farin cikinmu. Allah da nashi ikon sai gashi ya dawo mana da 'yarmu cikin ruwan sanyi. Tabbas wannan baiwar Allah da ta tsince Da ta tsince ta da ke Babu Huwaila. Ba mu da abin da za mu saka muku, baki ba zai iya furta kalmomin godiya ba saboda ɗimbin alkhairin da kuka yi mana. Na jima ban ga mutane masu karamci kamar ku ba, kuma na jima ban ga mace mai riƙon alkawari kamar ke Babu Huwaila ba. An baki amanar Aisha duk da baran uwar goyonta, hakan bai sa kin wofartar da ita ko kin azabtar da ita ba. Wannan shine abin da ya mana karanci, wato riƙon alkawari. Ga dai Aisha a wajenki ba dangin iya bare na baba, amma kin mata riƙo kamar jikarki a cikinki. Tabbas wannan abin a jinjina miki ne. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, amin. Gaba ɗaya falon suka amsa da amin amin. Babu Waila ce ta rago fuska da yar damuwa ta ce, "'Yata Safina, ban ji daɗin abin da kika faɗa ba na cewar babu dangin iya bare na baba game da Indo. Wallahi tun da nake da Indo ban taɓa jin cewar ita ba jini na bace." Anti Safina kunya ce ta ɗan kama ta ce, "Babu Waila, ban faɗa da wata manufa ba, amma Allah ya sani Indo ta ce da Jamilu, amin afuwa, tuba nake." Ta karasa faɗa cikin sigar wasa. Gaba da dariya aka sa ban da Fad, Lubna da Yasir da kowa ya sha toka yana muzurai, musamman Fad da sai furzar da wuci yake. Babu Huwaila murmushi ta ce, "To shikenan, kin fanshi kanki." Mumin Fad ce ta numfasa ta kalli Indo ta ce, "Aisha, bari na yi miki bayani dalla-dalla yadda za ki san matsayin kowa a wajenki." Indo ya kai gyaɗa kai ta yi tana bin su da kallo, suna da ido da Fad ya watsa mata rara. Ta baki Indo ta yi tana murguɗa masa baki a fakaici. Mumin Fad ta ce, "Kin ga wannan da ke gani Fad ne, ɗan uwanki ne, ni na haife shi kuma shi kaɗai ne ɗana." Wani kululin bakin ciki ne ya cika Fad, gani yake kamar za ta raina shi, wai har sai an wani gabatar mata da shi kamar uwar mutane. Indo ta lura da yanayinsa har momi za ta ci gaba da magana ta ce, "Amma momi, gaskiya kamar ba ke kika haife shi ba, dan wallahi ba shi da kirki, sai yi ta rarar mutane." Da sauri Anti Safina ta ce, "Aisha, gidanku yayin na kike gaya haka?" Indo shiru ta yi, shi kuwa sai wani ƙara cin mazu yake. Mummy ta ci gaba da cewa Yasir kuma ɗan uwansa ne, abokin takwaitakarsa ne. Da sauri Indo ta ce, "Shi ma ki kika haife shi?" Mummy ta ce, "A mamansa can, maman yara." Kan Indo ne ya ɗaure. Baba Huwaila ta ce, "Amma Hajiya, dan Allah kar ki gana muku shishige, na ji kin ce tagwaye ne, amma kuma kowa mahaifiyarsa daban. Ya abin yake?" Mummy za ta yi magana karab maman yara ta ce, "Babu Huwaila, Yasir da Fahad tagwaye ne, Fahad ne Hassan, Yasir kuma Usaini. Momin yara ita da mijinta Abi suka min kyautar Yasir tun lokacin da ta haife su a asibiti, saboda mu Allah bai azarta mu da haihuwa ba, kuma ba yadda ban yi da daɗin yara akan ya ƙara aure amma yaƙi, sai da ƙyar ya auro wata bazawara. Shekara 2 da aure suka rabu, sannan ita ma bata haihu ba. Daga kanta bai ƙara auren wata matar ba, kuma tunda muka sami Yasir sai damuwar rashin haihuwa ta kawo daga zuciyoyinmu. Abin da ya sa ma ba a kiransu da Hassan da Husaini saboda kar su fahimci cewa ciki ɗaya suka fito, kuma daga ɓangaren mahaifinsu har na mahaifiyarsu dogon mutum aka yi akan cewa duk wanda ya sanar da su cewa ciki ɗaya suka fito ba su yafe ba. Momin yara kanwar mijina ce, wato kanwar mahaifin Indo, amma wallahi ta zama kamar 'yar uwata ta jini. Fahad da Yasir kallon juna suka fara yi, lokaci ɗaya suka ji Indo ta bushe da wata iriyar dariya mai ban mamaki. Da mamaki gaba ɗaya juya suka yi suna kallonta da mamaki. Fahad ne ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Ke me yake damun ki ne?" Indo ba kunya ta watsa masa rara ta ce, "Na ce maka akwai abin da yake damuna ne? Ina da baki za a hana ni dariya ne?" Da sauri anti ta katse ta tana buge bakinta ta ce, "Aisha, wai yaushe kika raina yayanki haka?" Tura baki gaba Indo ta yi. Fahad ya guntun tsaki ya ce, "Anti, ki bar ta da ni akan rashin kunya, za ta mun bayani." Mun Fahad ta ce, "Aisha, bana son tsiwa, kin ga Fahad yayanki ne." Yasir jin ana ta yi wa Indo faɗa ya ce, "Brother, kai ma fa ka fiye shiga sabgar Humaira, me yasa ni ba ta min haka?" Indo duk da fushi take da Yasir, amma ta ji daɗin yadda Yasir ya gaya Fahad. Ita kanta ta rasa dalilin da yasa san ba ta jituwa da Fahad. Ita ta rasa me yasa ma yake yawan shiga sabgarta. Tana tsaka da wannan tunanin ne ta ji Fahad ya ce, "Kar ka bata min rai Yasir, ka san ba na son raini."
Alhaji Khalil ne ya kalli Indo da take cika tana batsewa, sannan ya kalli Fahad ya ce, "My son, ka hukunta ta, ka hukunta ta, da na lura kunnenta baya ji." Mai gari wata iriyar dariya ya yi mai ɗauke da manufar har yanzu ba ku san wace ce Sarƙa ba, sannan ya ce, "Kai Fadu, wallahi kar ma ka fara tarkarwa kanka, dan wallahi duka baya yi wa Sarƙa. Idan kuwa ka biye mata, wallahi har fitsari a wando sai ta saka ka." Ai kuwa lokaci ɗaya mutanen falon suka fashe da dariya. Yasir dariya yake har da riƙe ciki, kallon Fahad yayi yana dariya ya ce, "Wai ga firaza na sakin amalala." Duk inda bacin rai ya kai Fahad ya je wajen, iya kulluwa ya kullu, kansa ya sunkuyar ƙasa yana furzar da iska mai zafi. Ganin zaman kawai ba zai kawo masa mafita ba ya sa ya miƙe ba tare da ya tanka kowa ba ya fice. Sai bayan da suka tsakaita da dariyar sannan Momi ta ci gaba da cewa, "Humaira, kina da 'yan uwa masu yawa waɗanda sai a hankali za ki gane kowannensu. Ga wata 'yar uwarki can, wato Libna, ita ma 'yar yayan mahaifinki ce. Sannu a hankali daga dangin mahaifinki har na mahaifiyarki za ki gane su." Indo murmushi ta yi, ita ba bayanin da Momi ta yi ne ya sa ta murmushin ba, yadda ta ga Fahad ya shaƙa ne ya bata matuƙar dariya. Suna nan a zaune su Asil suka shigo sanye da yunifom ɗin makaranta. Suna shigowa Asim ya fada kan mama yana dariya, Indo tana bin yaran da kallo ganin yanayinsu. A fuska ta ɗan lura da yanayin kamar da suke, amma ba wai kana ganin su zaka fahimci kamanninsu ba. Har sai ka zuba musu idanu. Kallon su ta ƙara yi a karo na biyu, ta yi murmushi tana ƙara kallon taban gefen kansu irin nata da kuma na siyasar. Gaida mutanen falon suka yi, sana ta Safina ta gabatar musu da Indo. Makalle ta suka yi suna dariya, daga baya suka ɗaga ta suka haye sama domin cire uniform ɗinsu, domin sai wani murmushi take yi ita ga ta babba. Idan karanta za ka rantse haka take gaba ɗaya da nutsuwa. Abinci da abin sha aka gabatar musu, suka zauna suka fara ci ana ci gaba da hira. Sai da suka ci suka yi kat sannan Alhaji da Babu Waila ya sanar musu da komawar su gida saboda kar dare musu. Alhaji Khalil ya nemi izini su kwana, amma ya ce sam haka bai dace ba. Anti Safina da kanta ta nemi izini, to a bar mata Babu Waila ta kwana su a garin su biyu. Alhaji bai musa ba, da kuma su mama su kansu ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Su mama da su momi su ma tashi suka yi suka koma, kowa zai koma garinsu. Su momi, Alhaji Mai Unguwa da Jamilu su ne suka wuce Kano. Yasir da su mama suka wuce garin Abuja. Yasir ya so ya ɗan keɓance da Indo, kuma kunyar iyayensa yasa ya kasa yi mata magana. Jamilu ma haka ya tafi zuciyarsa fal da tunanin Indo. Fahad nan ya zauna saboda dama rabi zamansa a Kano yake yi, rabi kuma a Kaduna, saboda wani kamfani da yake kula da shi na sarrafa takalma da robobi. Babu Waila ba ƙaramin kulawa take samu ba ita da Indo, babu abin da suke sai dai su ci su sha su yi wanka su kwanta. Anti Safina mace ce mai faran-faran da sakin fuska, ba ta da matsala ko kaɗan. Fatin bayan tafiyar su momi ya koma can ɗakin sa bai cika fitowa ba, don haka ma ba sa haɗuwa da Indo. Jayin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.